Kashi na shida. Wani da ke tsaye ya ce, "Kai kam kuwa an yi ɗan sa ido, don wallahi irin ku ne idan mutum ya ji abubuwan da kuke faɗa sai ku sa ya kasa taimakawa kowa. Kai, ina ruwanka da abin da suke yi? Soyayya fa ba ta tsufa, sannan da ƙarfinsu. Idan da sun san ba sa yi ma juna ba sa iyawa, ai da ba za su aikata ba. Sannan kai ɗin da ke faɗa, ai idan ka samu dama matar gidan ta gwale ma, ya sanyi za ka yi? So saboda me za ka takura musu ka saka musu ido? Wallahi wannan rayuwar ba yi ba ce. Idan ma za ka daina, ka daina, ka gyara halinka. Wannan wani irin mugun abu ne? Haka kawai ka sa wa bayan Allah ido akan rayuwar zamantakewar aurensu. Kuma dai wallahi an yi 'yan sa ido. Kun san dai ihu na lafiya, kun san na marasa lafiya. Kawai ganin ƙwam ne ya kai ku kuka antaya a gidansu. Allah dai ya shirye ku." Haka kowa ya watse a gurin simsim, kowa da abin da yake faɗa. Kai jama'a, mutane akwai sa idon tsiya. Su kuwa dai ya kamata su dinga ragawa da rana. Ba zai yiwu a ce su zo suna buga sha'ani sun san bakinsu baya da linzami ba. Suna faman iface-iface, suna tayarwa da jama'a hankali. Ɓangaren Zulaihat kuwa bata dawo gidan nan ba sai ƙarfe 11. Lokacin Abba ya dawo yana baje akan kujera, shi da Ilham sai fira kawai suke yi har ta yi masa bacci a jikinsa. Shi kuwa ya janyo takardun aikinsa da laptop ɗinsa, sai aikace-aikacensa kawai yake yi. Sai ga ta ta shigo gidan, ɗankwali a hannu da jaka da mayafi, sai wata tafiya take yi, takalman ma can a ƙofar falo ta cire su. Ko kallon inda take bai yi ba. Ita ma haka ta haura sama, tana shiga bedroom ɗinta ta wurgar da komai, ta cire kayanta, kayan bacci kawai ta zura ta baje kan bed tana sharar bacci. Ai kuwa yana kammala aikin da yake yi, ya ɗauki Ilham ya kai ta ɗakin ta ya ajiye, ya ja mata blanket ya rufe ta tare da yi mata addu'ar bacci. Bai zame ko ina ba sai part ɗin ita Zulaihat. Ya yi sa'a yana tura ƙofar ɗakin ta ya ji su a buɗe. Ai kuwa yana shiga ya mayar ya rufe har da zura key, kana ya antaya kan bed ɗin tare da shigewa cikin jikinta saboda dama da shirinsa na kwanciya bacci. Kama bumbum ɗinta ya yi, sai mammatsa su kawai yake yi kafin ya fitar da su a cikin riga, ya zungura su a baki, ya fara zuƙa. Cikin bacci ta ji alamar mutum a jikinta ana sassarrafa ta. Ware idanunta ta yi saboda ƙamshin turarenta da ya daki hancinta. Ƙirjinta sai dukan uku-uku yake yi kamar wacce ta ga ɓarawo. Ta zabura, ai kuwa ya yi sauri ya danne ta saboda ya san za a rina, tana farkowa abin da za ta yi masa kenan. Ya ce, "Ke Zulaihat, ina za ki je ne? Ba kya da hankali ne?" Ta ce, "Da Allah malam cika ni. Wannan ai neman yi ma mutum fyaɗe ne. Ya za a yi ina bacci ka zo ka same ni ka nemi tumurmusa ni?" Ya ce, "Kamar yaya fyaɗe? Ina mijin naki na aure za ki kira na zo neman haƙƙina da fyaɗe? To wallahi ko fyaɗen ta kama shi zan miki, ai ba haramun ba ne. Yau wata na kusan 6 rabona da ke. Kina min wannan iskancin, kina ɗaukar alhakina, wai zina kike so na je na aikata ne ko yaya? Ya za a yi a ce ina da matar aure wacce za ta korar min da ƙishirwata, amma in ƙare kullum a wahale? To wallahi da ki tsaya da kar ki tsaya, yau duk sai na nemi haƙƙina, saboda na ga alamar kwata-kwata ba kya da imani, ba tausayi, ba Allah a ranki." Ta ce, "Na ji ban da imani, bana da tausayi, ba Allah a raina. Ai na ga dai na ce ka je ka yi aure, wa ya hana ka? Haka kawai ni wallahi ba za ka tumurmusa ni ka mayar da ni tsohuwa ba." Ya ce, "Ai kuwa sai na gani da ni da ke a gidan nan. Shege ka fasa, wallahi sai na nemi haƙƙina, kuma ko ta karɓan tsiya ne, wallahi sai na danne ki, sai na ci ki na yi miki laga-laga a gidan nan, mara kunyar banza." Yana gama faɗar haka ya kai ma abubuwan nan ta wata wawar cafka cike da mugunta. Ta saki wata ƙara ta ce, "Ka ga mugu, za ka hallaka ni, ba za ka yi a hankali ba?" Ya ce, "An ƙi a yi a hankali." Da yake ya san lagonta, ai kuwa ya kafa bakinsa ya ci gaba da zuƙar su, sai sarrafa ta kawai yake duk inda ya san idan ya taɓa zai tayar mata da hankali, to can hannunsa yake. Sai da jikinta ya yi laƙas kana ya ɗage ta, ya antaye doguwar silindiya tasa, ya soma linƙaya da nutso a cikinta. Tun tana jin daɗin abun har ta dawo jin wahalarsa, saboda ta samu ta zubar da ruwa, saboda Abba gwani ne a iya sarrafa mace da sanin lagonta. Sai sarrafa ta kawai yake yi yana linƙaya. Ihu ta soma yi tana ture sa, ta ce, "Ka ga fa za ka halaka ni, ni fa na gaji, jarababben banza kawai, ka zo ka wannan ɗina, Ni wallahi ka ɗaga ni, idan ba haka ba duk abin da na yi ma kai ka siya da kuɗinka. Ya ce, kamar ya duk abin da kika min ni na siya da kuɗina, ni da haƙƙina? So wallahi ke yi kaɗan, yadda nake so haka za a yi. Idan kuma kika matsa min, na rantse sai na yi miki laga-laga a gidan nan, sai na yi miki cin Allah tsine uwar mai ƙarya. Ta ce, yo ai gashi nan kana yi min, na rantse da Allah idan har na samu na ƙwaci kaina a hannunka, to kai da ni ɗin nan wallahi ba yanzu ba ko baɗi albarka. Ya ce, okay, haka kika faɗa? Ta ce, eh mana, haka na faɗa, ko akwai abin da za ka yi ne? Ai kuwa wani irin zungura ya mata da sai da ta ji ta har a maƙogwaronta, ta kasa ƙarasa maganar, ta saki wata 'yar ƙara. Ta ce, wai kai wani irin mugu ne, macuci, azzalumi? Na rantse da Allah to na barka da Allah, tunda na gano musguna min ne kake son yi ba komai ba. Ya ce, au yanzu ni ne ke neman musguna miki? Ni musgunawar da kike min fa. Anya Zulaihat akwai sauran imani a tattare da ke kuwa? Daga haka bai ƙara yi mata magana ba, ya ɗangahe ta ya ci gaba da zungurarta sai arna kawai yake kashewa. Ita kuwa ba kalar tijarar da bata yi masa ba ta fincike su a jikinta, amma ta gagara saboda ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba. Haka ya tanƙware ta ya ci gaba da kashe arnansa sai da ya gamsu yadda yake so, ya haɗa mata har da mugunta. Kana ya tashi ya shige bathroom ya yi wankansa, duk da ruwan zafin da yake taimaka mata da su wani lokaci bai haɗa mata su ba. Ya fito ya yi tafiyarsa zuwa ɓangarensa ya yi kwanciyarsa tare da addu'ar bacci. Ita kuwa da ƙyar ta iya samu ta lallaɓa ta shiga bathroom, sai ware ƙafa take yi saboda wani irin raɗaɗi da take ji. Sai zaginsa kawai take yi da antaya mai Allah ya isa. Ta ɗumama jikinta kana ta dawo ta kwanta. Tun da asuba da ya zo ya tayar da ita, tana ganinsa ta haɗa girar sama da ƙasa. Kana ta tashi ta faɗa bathroom, sai hararsa kawai take yi. Shi kuwa dariyar da yake riƙewa ce ta ƙwace masa yadda ya ga tana tafiya har yanzu bata ƙarasa dawowa daidai ba. Da gangan ya yi masa wannan salon kalar ci yadda take marar kunya, ai dole sai da haka. Yana fita bai zame ko ina ba sai ɓangaren Nihal. Sai ɓangaren Ilham. Ya tayar da ita bacci, sai da ta yi alwala ta shimfiɗa sallaya kana ya fita ya wuce masjid. Bai dawo ba sai da gari ya yi haske. Kicin ya nufa kamar wanda aka tsikara ya fito, bai zame ko ina ba sai ɗakin Zulaihat ɗin. Ya tayar da ita ya ce, da Allah fito ki haɗa mana breakfast, ni da baby na fita zan yi. Wani mugun kallo ta antaya masa kana ta ce, me kake nufi? Wai ni zan shiga kicin in haɗa muku breakfast? Ga 'yar aikinka? Wallahi kai kaɗan, ka tumurmusa ni a jiya sannan ka yi tsammanin zan zo in yi maka girki? Wallahi ƙarya ne, ba inda zani. Wallahi ba zan ba, sai dai yunwa ta kashe ku ko ka fasa fita ɗin. Yo ni na saba haɗa muku breakfast? Za ka zo ka saka ni a gaba? Wallahi ba zan iya ba. Tana gama faɗar haka ta faɗa bathroom tare da turo ƙofar har da zura key, saboda ta san halinsa sarai zai iya biyar ta a bathroom ɗin. Shi kuwa ƙwafa ya yi ya fito ya ce shi kuwa idan har ba za ta shiga kicin ta ɗora musu ba, to wallahi ba za ta fita gurin aikin nan ba. Ya dawo falo ya yi zamansa. Ai ko yana nan sai ga ta ta shirya ta ciyo wanka cikin fitted gown, ta yi masifar kyau. Ta yana kanta da mayafi ɗan ƙarami, ta riƙo jakarta a hannu da wayarta tare da key ɗin motarta, sai karkaɗa su take yi tana taunar cingam saboda ta haɗa tea a ɗakinta ta sha tare da chips. Ta fito. Ai ko tana nufar ƙofar falo ta ji ta a ƙargame. Waigowa ta suka haɗa ido, ya saki wani murmushi ya ce, Zulaihat kenan. Wallahi da ni kike zancen, idan har ba za ki shiga kicin ki min abin da nake so ba, to na rantse da Allah ba za ki bar gidan nan ba. Sai dai ki haƙura da zuwa aiki yau. Wani irin kallo ta wurga masa. Ta ce, wai me kake nufi ne? Wannan wani irin sabon salon iskanci ne da raini a gidan nan ka tsiro da shi? Ransa ya soma ɓaci, zuciyarsa ta fara tafarfasa. Wai shi ne mijin ko ita? Shi za ta gaya wa wannan maganar? Wannan wani irin iskanci ne da wulaƙanci. Tasowa ya yi, ya cakumo ta kamar zai dake ta. Ya ce, Zulaihat, kalle ni da kyau, ni sa'ar ki ne da za ki dinga gaya min magana yadda kika ga dama? Wallahi idan har bakinki ya ƙara furta min kalaman da kika faɗa yanzu, sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Duk da ta tsorata da yanayinsa saboda bai taɓa yi mata haka ba, amma ta san halinsa akwai haƙuri. Amma idan har Tura ta kai bango aka ƙure sa. To wallahi ba wanda ya isa ya tare sa sai yayi abin da yake so kana yake samun natsuwa a zuciyarsa. Ya ce, za ki tafi ne ki haɗa min abin da na saka ki ko yaya? Sai na ɗauki mataki. Ta ce, wai meye haka? Kashe ni za ka yi ko duka na? Idan duka na za ka yi, ka dake ni mana. Iye, ai ba a kanka maza na fara dukan mata ba, amma ina mai tabbatar maka wallahi duk hannunka ya kai ga jikina sai na yi ma abin da ko kare ba zai shinshina ba. Idan gaba ɗaya ya birkice mata, ya koma mata kamar wanda bata taɓa gani ba. Haka ya tasa ta a gaba sai kicin, tana ƙunƙuni tana komai, ya yi zamansa yana kallon ta tana ɗora masa abin karyawa. Sai da ta kammala komai ta jera, kana ya buɗe mata ƙofar falon ta fita, ta shiga motarta, sai ƙunƙuni kawai take yi, tana jin masifar takaicinsa da tsanarsa na dirar mata a zuciya. Ai wallahi dole ma ta raba ma wannan auren nata da shi, don ba za ta lamunci wannan guntun iskancin da yake yi mata ba. Ya za a yi ya dinga yi mata haka? Gashi tana da meeting ɗin gaggawa, kuma ita ce za ta gabatar da komai saboda muƙamin da za a bata a next month. Kai, wallahi ina, abin da ba zai taɓa yiwuwa kenan ya dinga son juya ta a cikin gidan nan ba. Da iliminta da tunaninta, a ce ɗa namiji zai juya ta, ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Shi kuwa komawa ya yi zamansa yana jin daɗi sosai yadda ya tursasa Zulaihat, duk taurin kanta na tsiya bata kama ƙafarsa ba, amma sai da ta yi abin da yake buƙata, yake muradi, yake so, kana ta bar gidan. Tayar da Ilham ya yi ta yi wanka, kana suka zo suka yi breakfast, ya shiga ya shirya ya fito, ya ce shi zai tafi ofis. Ta ce, Abbi, zan bi ka. Ya ce, ba inda zan je da ke, kawai ki zauna gida. Ganin yanayinsa yana cikin ɓacin rai, dole ta haƙura, saboda ta san duk yadda za ta kai da naci to ba inda zai je da ita. Shi kuwa zuciyarsa a jagwalgwale har ya ƙarasa gurin aiki. Yana nan zaune a ofis ɗinsa kan kujera, sai juyi yake yi ga tarin files ɗin da ke gabansa, sai ga abokinsa Hamdan ya shigo. Ya yi ta sallama amma shiru, sai da ya dafa sa. Ya ce, ya dai friend, lafiya kuwa? Me ke damun ka ne? Ana ta magana kai shiru. Ya ce, bari kawai, wallahi ka san halin Zulaihat, har yanzu bata sauya ba yadda take. Ni na rasa yadda zan yi da ita. Ban taɓa ganin macen da ta ɗauki aiki da mahimmanci fiye da iyalan gidanta ba. Gaba ɗaya kullum abubuwanta gaba-gaba kawai suke yi. Sam ba ta kasa natsuwa ta mayar da hankalinta. Macen aure nawa ke aiki amma ba ta fita sai ta yi solving ɗin duk abubuwan da ke cikin gidanta kana ta tafi? Amma ita kullum ba ta da time ɗin Ilham, ba ta da time ɗina, kai komai ba ta yi. Idan ka ga ɗakinta kamar na mahaukaciya. Aikin da ya kamata matar gida ta yi, ni ke yi. Wannan wani irin aure ne? Wannan wace irin mata ce? Wallahi na soma gajiya da halinta. Ni fa ina ga gargaɗa ta zan yi kawai ta yi gidansu. Hamdan ya ce, a'a, ba za a yi haka ba. Kawai ku zauna ku tsara yadda za a yi wannan zaman ya kasance, amma ba zai yiwu ba a ce wai za ka gargaɗa ta ta yi gidansu. To ita Ilham fa, ya za ka yi da ita? Ya ce, zan riƙe abata kawai. Ita kuwa ta je gidansu ta zauna can ta ƙarata da guntun iskancinta da wulaƙanci. Yo ai dama ba da Ilham ta zo ba, a gidana ta same ta, saboda haka sai ta bar min 'yata. Wallahi na gaji. Na gaji Hamdan. Wallahi wulaƙancin yarinyar nan kullum gaba-gaba yake yi. Ba abin da ke ci min tuwo a ƙwarya. Ka san halina da yawan buƙata, amma yarinyar nan ta haka ta share 6 months ba ta bani haƙƙina. Wallahi jiya da ƙarfi na yi sa. Ai ko na mata laga-laga don ban ma tsammanin za ta iya fita yau ba. Amma ganin yadda ta fita duk da ba ta jin daidai a jikinta, na tabbatar da wallahi ko sakinta na yi ko a jikinta yadda ta ƙwallafa ranta akan aikin nan.